Assalamu alaikum masu kallo da sauraron har a wannan lokaci ga mu a gidan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, yanda muka yi gamo da biyu daga cikin fitattun matasan malamai a nan fadan jihar Bauchi, wato Imam Sheikh Junaid, wanda aka yi takanas zuwa gidan Shehi ana ci gaba da karɓan gaisuwa. Tare da shi akwai Sheikh Abdul Fatih Sani a Tijjani. Akarmakallahu, barka da wannan lokaci. Masha Allah. Ya aka ji da wannan rashi a wannan rana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai ne rayayye wanda bayi mutuwa. Kuma mun gode ma Allah da Allah ya sa muka rayu tare da shehi, muka ga shehi, muka zauna a ƙarƙashin shehi, alhamdulillah rabbil alamin. Wannan abu ne wanda ya taɓa duniyar musulunci ga baki ɗaya. Wannan abu ne da bare iya misaltuwa ba. Alhamdulillah.
Karmakallahu, a gobe Bauchi za ta karɓi baƙin da bata taɓa karɓan irinsa ba. Wani kira kuke da shi ganin an yi wannan hidima cikin nutsuwa an mallaki kai?
To alhamdulillah. Allah yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah yana faɗan wannan ne masahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da shaidan yake yada Annabi Muhammad ya yi wafati a yaƙin Uhud. Sahabbai suka dare suna kuka suna guduwa. Allah yake faɗa wa sahabbai, Annabi Muhammad ba wani ba ne face annabin da gabaninsa manzanni sun shuɗe. Idan Annabi Muhammad ya yi wafati ko aka kashe shi, za ku juya akan digadiganku ku bar addinin musulunci? To duk wanda ya juya ya yarda ba zai cutar da Allah da komai ba. Allah zai saka wa masu godiya. Mun gode ma Allah. Muna kiran duk 'yan uwa musulmi na duniya duka gaba ɗaya da waɗanda za su taho, Allah ya sa su zo lafiya. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu albarkan shehi, ya ba mu albarkan shehi, ya ba mu albarkan shehi. Wannan rumfa da shehi ya yi mana, da inuwansa da muke ciki, da albarkansa da muke ci, Allah ka dawwamar mana da shi.
Amin.
Albarkan Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Fatih Sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi alladhi la yuhmadu ala makruhin siwahu. Ba abin da za mu ci Allah shi da abin da Allah ya yi, ma fa'alal jalilu huwal jamilu. Da abin da Allah ya yi shine mai kyau. Kuma mu a mazauninmu na almajirai da 'ya'ya na ruhi wa maulanmu shehi, ubangijin da ya karɓe shi ya fi mu sansa. Kuma kaman ayan da Sheikh Junaidu ya jawo, haka Allah ya ƙara faɗa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ba wani ɗan adam da ya taɓa dawama da walau kanat duniya ta dumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawama wa wani, da yanzu manzo Allah yana nan hayyan wa baqiya. To amma dama shi mutuwa kaman wani gada ne. Maulan mu shehidin yana da kaset ɗin da yake faɗa, duniya ba gurin zama ba ne, ita mamar ce. Ka fito daga wani guri ne sai ka yada zango a duniya, sannan kuma zaka isa iya destination ɗin da ake son ka isa. To alhamdulillah, maulan mu shehi, abu biyu da muke godiya wa Allah da shi. Na farko, da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi alqur'ani. Duk yanda aka ambace shi to sai ka ji qur'ani ya faɗo a zuciyanka. Yana ɗaya daga cikin hamalatu kitabillahi man izaru zikrallah. Sannan kuma maulan mu shehi alaƙarsa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan su ne mafi girman a jigo da shehi radiyallahu ta'ala anhu yake gadara da su. To wannan musiba da ta same mu, ba za mu gushe ba, muna nan a sahun da Allah ya aje dukkan muminai, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu ma haka muke faɗa. Sannan daga ƙarshe ina haɗa kirana da kiran ɗan uwana Sheikh Junaidu da yayi cewa baƙi da za a zo da mutane da za a zo, gari zai ɗinke, za a yi mutanen da ba a taɓa samun, Bauchi ba ta taɓa ɗaukar mutane irin haka ba. To muna kira wa jama'a su sani cewa wannan waƙi'a ce da ya kamata mu ƙara nuna ƙasƙantar da kai wa Allah.
Nuna ladabi wa Allah, kar mu dukkan abin da, saboda duk yanda jama'a suka haɗu sai an yi abin da wasu sai sun yi abin da bai dace ba. To kar mu yi abin da zai saba wa Allah daga farko, sannan kar mu yi abin da zai saba wa hukuma ko zai saba wa dokan gwamnati. Mu tabbatar yanda aka shigo kowa ya shigo, muna burin Allah ya shigo da kowa lafiya, kuma Allah ya sa yi wannan jana'iza lafiya, kuma kowa ya koma gidansa lafiya. Sannan muna miƙa ta'aziyyar mu gaba ɗaya wannan rashi wa musulman duniya gaba ɗaya. Wannan rashi ba har ma wa waɗanda ba musulmai ba, duk ya shafe su. Shehu uba ne wa kowa da kowa, da haka muna miƙa ta'aziyyar mu kowa da kowa, ko muna roƙon Allah ya hakurkurtar da mu, Allah ya ba mu albarkan shehi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya saka wa labari.
Allah ba mu haƙurin wannan rashi. Masu kallo da sauraro, na yanzu zan ƙarasa zuwa ga rauda da aka tanadar irin aiki da hidiman da ake a wannan waje.